Albarka, muna mika godiya na soyayyen masoya Shurafa'u da wannan hadara ta dattijon arziki Liman Isa, Allah ƙara masa rahama da 'ya'yansa gabaki ɗaya, Allah ƙara musu kusanci a gaban manzan Allah.
Amin.
Alhamdulillah, 'yan uwa, ni addu'a kawai zan yi. Akwai wani da ya yi tambaya yanzu cewa Sayyida Fadima ma'asumiya ce ko ba ma'asuma ba. To sai na ji dama ga sharifan nan masu karatu, su ya kamata su ba da wannan amsa, amma ɗan karambani ne kaɗan zan yi cewa Sayyida Fadima ma'asumiya ce ko ba ma'asumiya ba. To alhamdulillahi, ba ma daga bakunan na ƙasa-ƙasa daga malamai, a koma wurin sahabban manzan Allah waɗanda su ne suka zauna da manzan Allah sallam kuma suka fassara Alƙur'ani. To daga bakinsu ya kamata a ji, ko kuma a koma ɗungurungum daga Alƙur'ani ga baki ɗaya. Dama da Allah ta'ala sahabbai wata rana suka ga ya kamata su biya manzan Allah da wani abu. Sai sahabbai suka zo gurin manzan Allah suka ce, ya Rasulallahi, muna son dukkan alheri ka kawo mana, yanzu ba mu san me za mu saka ka maka da shi ba. Shin mu raba dukiyoyinmu ne mu baka, ko me ya kamata, ko sujjada ma ya kamata mu dinga ma? Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sunkuyar da kai, bai ce komai ba. Da ya dago sai Jibrilu ya kawo qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Ba komai nake so gare ku ba sai soyayya. To kuma su waye alqurba ɗin nan? A gama duk inda za a je a ce ga qurba ga qurba, daga ƙarshen ƙarshe ahlul kisa'i su ne alqurba ɗin nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sayyidatuna Fadima alaiha salam, sayyidina Ali, Imamu Hassan da Husaini su ne ashabul kisa'i, kuma su ake nufi da qurba ɗin nan. Sannan kuma da Qur'ani ya ce inna ma yuridu Allahu zuwa wai dahirakum tadhira, su ma dai ahlul baitin nan in an kai ta dubawa gaba ɗaya za a dawo hadisin Ahmad da Dabarani da suka ruwaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wannan ayar ta sauka akan mutum biyar, da shi da Imamu Ali da Sayyida Fadima da Imamu Hassan da Husaini. Kaga magana ta ƙare. To Imamu Suyuti a cikin Musnad Fadima ya kawo wani hadisi akan suwaye ma'asumai. Sai Imamu Suyuti ya ce annabawa ma'asumai ne, amma ashabul kisa'i, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da Sayyida Fadima da Imamu Ali da Imamu Hassan da Husaini, waɗannan su ne ma haƙiƙanin ma'asumai. Domin bargon nan da manzo Allah ya shimfiɗa ya zauna, Imamu Hassan ya zauna, Imamu Husaini, Sayyida Fadima, Sayyidina Ali, manzo Allah ya jawo gefen bargon gaba ɗaya lulluɓe, yana Allahumma ha'ula'i ahlu baiti. To da ya ce faɗa hirhum ta dahira, me yake nufi? Imamu Suyuti ya ce abin da yake nufi da faɗa hirhum ta dahira, ai Allah ka tsarkake zuriyar da za su zo bayan su, ba su ba. Su waɗannan su ake ce ma haƙiƙanin ma'asumai. Domin idan ka ce Imamu Hassan ma ba ma'asumi ba ko Imamu Husaini, nan ma ka taɓa janibin manzon Allah. Ba ma magana sai da Fadima da ya ce bid'atun minni ba, ita ka in ka ce mata ba ma'asumiya ba, ai ka ce manzon Allah ba ma'asumi ba. To tsokan manzon Allah idan ka dangana mata wani laifi, me kake tunani? Akwai gyara ga wani hadisi, ba hadisin gaskiya ba ne, ko yaushe nakan yi magana, ba hadisin gaskiya ba ne a ce sai da Fadima ta taɓa samun laifi ga Sayyidina Ali, wai ta zo ta durƙusa tana ka yafe min sau 70. Wallahi duk wanda ya da magana yana cikin haɗari. Don idan ka yadda, kenan ka ce tsokan manzan Allah tana laifi, kenan ka ga wannan asamar ta manzan Allah ita ce kake shirin tabawa. To Imamu Suyuti ya kawo hadisi ya ce sanda sai da Fadima ta yi wafati, Sayyidina Ali yana faɗin darajojinta, ya ce tun da take bata taɓa mai laifi ba, kuma shi ma bai taɓa mata laifi ba. To magana Imamu Ali za a ɗauka ko wani hadisin wanda wani zai bayar?
Imamu Ali.
Sai in Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce akwai mata masu maziya guda uku duk duniya, su kaɗai ne masu maziya, in ji Shehu Tijjani. Ya ce ba su taɓa samun laifi ga mazajensu ba ko misƙala zarratin. Ya ce sai da Amina, ya ce sai da Khadija, ya ce sai da Fadima. To da an kawo wani hadisi wanda za a ce ga laifin sai da Fadima, To ka bi Wahabiyawa ne, su kuma sun bi Yahudawa ne, suna ƙoƙarin su halaka maka imanin ka gaba ɗaya. Don haka mu a wurinmu ba ma sai da ba, Imamu Hassan da Husaini ma da Sayyidina Ali ma'asumai ne. Sannan 'ya'yansu kuma duk zunubin da suka yi a duniya to ba su zuwa da shi lahira, domin tunda Allah ya ce wai ɗahirakum ta dahira, ai zai tsarkake zuriyar ku baki ɗaya. To su ma'asumai ne shurafa, amma wannan asama ba irin waccan ba, ba za su tafi lahira da zunubi ba, shi ake nufi. Kuma wannan magana sufaye ne, in ka duba duk littafin duniyar nan da sufaye ga magana za ka gani. Don haka ina fata Allah ƙara mana son sai da Fadima.
Amin.
Wato ban san mai tambayar ba. Na so a ce munkiri ne in timirmisa shi, amma Allah ya sa masoyi ne.
Amin.
In kai maganar isma, ni ka san in zan yi magana daga asalinta nake ɗauko ta. Yana da buƙatar ka san me isma kai da kake so kai magana saboda takar ka so, ko ba haka ba ne ba? To ba nan zan ja ka ba dan ban san kai ko waye ba, ko ba ma ga tambaya. Shin a wajenka ko waye kai, ka yadda annabi masumi ne? Amsar meye? Na'am. Farcen annabi fa masumi ne?
Na'am.
Gashinsa?
Na'am.
Girarsa?
Na'am.
To tsokarsa fa?
Ita ma haka.
Zuciyarsa fa?
Gaba ɗaya.
Ruhinsa fa? Assalamu alaikum warahmatullahi.
Fatiha da salatul fati uku. Allah ya maimaita mana. Mai wannan hadara Allah ƙara mai kusanci.
Amin.
Waɗanda suka shirya wannan mazauni Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Mu da su gabaki ɗaya Allah ƙara mana kusanci ga Sayyida Fadima.
Amin.
Duk abin da ake ta kashe a wurin wannan maulidi, da waɗanda suka shirya da waɗanda suka taso suka zo, Allah ka lulluɓe mu da arziki mai yawa mai amfani duniya da lahira.
Amin.
Allah kada ka bari mu gama wannan addu'a muna da wani kunci cikin zuciyarmu na wata buƙata, alfarmar sai da Allah ka biya mana. Duk abin da ke damu mu Allah ya ɗauki alfarmar sai da Fadima. Wannan ƙasa Allah ya bata zaman lafiya. Duk inda musulmi yake a duniya Allah ka ba shi aminci.
Amin.
Masu waɗannan bala'o'a da masu sa su da masu ɗaukar nauyinsu da waɗanda suka sani sun san da su ba su ce komi ba, Allah ka gaugauta kawo mana da su a wannan duniya gabaki ɗaya, mu samu hutu, mu yi ta ci gaba da soyayyar mu a wurin janibin manzon Allah. Allah ka ƙaro mana arziki mai yawa mai amfani duniya da lahira.
Amin.
Duk wanda ke wannan wuri Allah ka ba shi kuɗin da zai yi ma manzon Allah hidima da iyalan gida ne.
Amin.
Duk wanda ke wannan wuri Allah ka sa ka rubuto shi cikin masu arziki duniya da lahira.
Amin.
Fatiha da salatul fati. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم اغفر لنا وارحمنا وهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم قد حوائجنا بجاه سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Masha Allah.